Zakzaky bai zagin sahabbai. Zakzaky musulunci yake yi. Zakzaky musulmi ne. Zakzaky ba abin da ya sani sai musulunci. Shin ko kun san shekaru 50 da suka wuce a Najeriya babban haɗari ya tunkaro Najeriya? Haɗarin da da ba don wani matashi guda ɗaya ya tunkare sa gaba da gaba ya sadaukar da rayuwarsa da komai nasa ba, da har yanzu muna cikin wannan haɗarin. Bilhassali wannan haɗarin zai iya kamu a yau za a iya cewa Najeriya ba ta daga cikin ƙasashen da take da mafiya yawan al'umma musulmai. Shekara 50 da ya wuce wani aƙidanci ko kuma wani abubuwa sun tunkaro Najeriya waɗanda bai da alaƙa da musulunci na gurguzanci da kwaminisanci. Wannan abun ya fara tasiri a makarantun musulmai. Da yawan musulmai hatta a malaman musulunci a yau da kuke gani sun tasirantu da wannan aƙidan. Waɗansu ma sun bar musuluncin sun fara inkarin samuwan Allah. Misali, akwai wani malami mai suna Hamza Lawal. Yana daga cikin waɗanda har sun fara ma inkarin samuwan Allah a doron duniya. Amma Allah sai ya tada wani mutum a wannan shekaru, matashi jajirtacce, inda ya tunkaro wa babban wannan haɗarin da ke tunkaro Najeriya, wanda da ba dan shi ba da yanzu wani labari ake. Da ba dan shi ba da duk wani abu da ake buƙata na musulunci ko kuma siffanta Najeriya da ake da musulunci, da a yau ba wannan abun ake yi ba. Wannan sanadin wannan abun, wannan malami ko in ce wannan matashi, an ɗaure shi a kurkuku tsawon shekaru masu ɗimbin yawa. An azabta shi, an wahalar da shi, ba irin azaba da wahala da bai fuskanta ba. An ƙwace duk wani abu da yake mallaka. Bilhassali bayan ya yi aure, Allah ya azurta shi da 'ya'ya zarata har guda 9. Allah bisa ikonsa ya ba su ilimi yaran nan, kuma suka rayu suka zama manyan matasa. Amma an kashe guda 6 daga cikinsu, kuma matasa waɗanda suke da kishi kuma suke ƙoƙarin su yi irin aikin da wannan babban matashi ya yi, wanda a yau dattijo ne a Najeriya. Tun a wannan lokacin aka fara sanya masa sunaye. Ko kun san sunan farko da aka sa masa? Ɗan kishin addini. Ana nan ana nan aka fara kiransa ɗan Islamic only. Ana nan ana nan ana aka ƙara canza masa suna, aka ce masa ɗan Ikhwan. Aka sa masa suna ɗan Shi'a. Wannan mutumin shine Sheikh Ibrahim Yakub El-Zakzaky. Ɗan uwana musulmi, kai ɗan ɗariƙa ne ko ɗan Shi'a ne ko ɗan menene, ina so in faɗa maka wani guda ɗaya magana mai mahimmanci da yake buƙatan ka sani. Wannan abin kuwa shine Zakzaky da'awan da yake yi a yau da kake gani ba da'awa ce shi'iyya ba. Shi yana da'awa ne kamar yadda ya fara da'awa shekaru 40 da suka wuce ko shekaru 50 da suka wuce a bainar jama'a. Ya fara da'awa ne da mutane ƙalilan, har yau aka samu miliyoyin mutane. Amma har yau bai taɓa cewa yana da'awa domin a zama shi'a ba. Shi abin da yake da'awa shine wannan aƙidanci mara kyau da aka sa mana ko ake ƙoƙarin a danƙara mana na cewa musulunci addini ne waɗanda bai kafa akan adalci ba, kuma musulunci ba zai iya samar da adalci ba, wato shari'ar musulunci ba ta dace da wannan zamani ba. Shine yake ƙaryata wannan abu, sannan yake cewa abin da ya dace da wannan zamani shine shari'ar musulunci, kuma shari'ar musulunci shari'a ce ta adalci. In dai shari'ar musulunci za a yi, ba shari'a ta wahabiyanci wanda ake kafirta mutane ba. Wannan malami, gwara ka tashi ka tsira da rayuwanka, ka bincike rayuwansa, ka bincike tarihinsa domin ka yi masa mubaya'a. Bai ce sai ka yi mazhaban shi ba ko ka yi zama shi'a waye, a'a. Shi abin da yake cewa shine ka san wazifan da yake kanka domin a tunkari babban kafircin duniya, wato Amerika da Isra'ila. Gwamma kama kanka karatun ta natsu. Zakzaky bai zagin sahabbai. Zakzaky musulunci yake yi. Zakzaky musulmi ne. Zakzaky ba abin da ya sani sai musulunci. Gara ka yi wa kanka karatun ta natsu. Ina ƙara tunatar da kai, kakka mutu ka koma gaban Allah kai sha mamaki saboda baka sauke wazifan da ke kanka ba. Wannan aiki da Malam Zakzaky yake yi, kafin shi ba a yi ba, bayan shi ba a yi ba. Ya tashi yana yi, ka zo kana yaƙansa. Shin ba ka tsoron gamuwanka da Allah? Wassalamu alaikum.